Jiya, kamar yadda na buga misali, wani limami ya yi mana wata huɗuba a wani masallaci a Zariya da muka je ɗaurin aure. Sai ya faɗi mana wata ƙissa da ta faru. Wata baiwar Allah tana tare da mijinta da ‘ya'yanta maza guda biyu ne ya faɗi ko guda uku? Guda uku. Irin wa'innan ɓarayi da ake kira bandit ake ce masu ko? Suka kawo hari garin, suka kashe mijinta kuma suka kashe mata ‘ya'ya guda uku maza duka. Amma aka batta da ‘ya'ya mata ƙanana guda uku. Bayan wannan ta faru, matan nan tana cikin wannan yanayi da wannan hali, mutane da duk sun bar gari, da wa'incan mutane suka ji labarin mutane sun fara dawowa cikin garin, sai suka sake dawowa. Suka sake kawo farmaki a garin. Suka tsorata kowa, suka kashe na kashewa, suka kori na kora, suka ɗauki wa'inda za su ɗauka su tafi da su. Bayan wannan ya faru, ana cikin wannan yanayi, ga yara suna jin yunwa, sai su kwana biyu uku ba su ci abinci ba. Ta rasa yadda za ta yi baiwar Allah nan. Yara ‘yan ƙanana sai su zura mata ido, "Mama, kin ce za ki kawo mana abinci, ina abinci?" Ta ɗora ruwa, ta ɗan ɗebi kamar zuwa ta zuba, don yaran nan su ɗauka abinci ake dafa masu, hankalinsu ya ɗan kwanta, duk da gari na rufe, ana jin tsoron kada wa'innan mutane su dawo. Ta daure ta fita cikin gari don ta je ta samo ma yara abinci. Ta je wani shago, tana shiga shagon, kawai ta miƙa hannu ta ɗauko wannan abin taliya guda ɗaya, ɗauri ɗaya kenan za a ce ko, ta ɗauko ta fito. Aka biyo ta ana mata ihu, ɓarauniya, ana dukanta, ɓarauniya, ɓarauniya. A ƙarshe, a irin wannan yanayi da hali da ake ciki, wasu zawul albab, ma'abuta hankali, suka ce, "Kai, ku dakata da dukan baiwar Allah nan, a saurare ta a ji meye bayaninta." Da aka saurare ta, ta faɗi wannan ƙissa da na faɗi. Aka ce to a je gidan a gani. Aka taso ta gaba, aka taho gidan, ana zuwa gidan yaran nan saboda yunwa guda uku aka iske duk gaba ɗaya sun mutu. Wai a daidai irin wannan lokaci da ake ciki a Najeriya na rashin abinci da yunwa, wai a daidai wannan lokacin ne shugaban ƙasar Najeriya zai sa a saya mai jirgin ruwa na biliyan 5 a ɗora a kan ruwa wanda zai riƙa fita shan iska, a daidai lokacin da wannan abin yake faruwa.
A daidai wannan lokacin ne za a ware tsabar kuɗi biliyan, ko in ce tiriliyan 17, a ce an ba da kwangilar hanya daga Lagos zuwa Kalaba. To wace irin musiba ce wannan? Wai a daidai wannan lokacin da ya kamata malamai su fito su diramma shugabanni da wa'azi da nasiha akan wannan yanayin, wai sai kuma a koma a dira akan talaka, wai shine mai laifi. Gayi nan 'yan bandit ɗin nan suna cin karensu ba babbaka, su kashe wa'inda suka ga dama, su auka ma gari. Ai mu talaucin mu ƙirƙiran mana shi aka yi aka jingina mana, ba irin talaucin zamanin su Sayyidina Umar bin Khattab ba ne radiyallahu anhum, wanda za a ce babu abinci babu kuɗin. Mu muna da kuɗin, muna da abincin, muna da ƙasar nomar, muna da arzikin, amma an ɗauki talaucin ƙarfi da yaji an ƙaƙaba mana. Ƙasar da za a iya sai ma shugaban ƙasa jirgin ruwa na biliyan 5 ya je ya sha iska, shine za a jingina talauci a wannan ƙasar. Ƙasar da za a sa hannu a kan kwangila ta tiriliyan 17 daga Lagos zuwa Kalaba, wannan ƙasar ce za a ce ba ta da arziki. To a daidai wannan lokacin wasu ganyen dankali za su je su wanke, su ɓararraka, su tafasa, su nemi magi da gishiri da man gyaɗa su zuba su ci. A daidai wannan lokacin manya-manyan ƙasa, sanatoci da 'yan House of Rep suna gasar gine-ginen gidaje masu tsada da motoci. Kaga mutum ɗan shekara 85 yana gina gidan zamanin da za ka ƙaddara cewa zai shekara 100 nan gaba ne ma a duniya. Al'amurra ya lalace, an shiga hauma-hauma da ruɗu da shirme. Malamai sun koma gasar gine-gine masu tsada da ainihin habuwan abun hawa mai tsada yanda suka ga masu mulkin suna yi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nafasa an muminin kurba min kurabi duniya, wanda duk ya gusar ma da wani mumini baƙin ciki daga cikin baƙan cikin duniya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, to shi ma Allah zai gusan mai da wani baƙin ciki daga cikin baƙan cikin ranar tashin alkiyama. Gaba farko kenan a hadisin. Wa man yassara ala mu'sirin, gaba ta biyu, wanda duk ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin tsanani, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, shi ma Allah zai sauƙaƙa mashi al'amarin duniya.